Mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar kuma ɗan takarar shugabancin ƙasar a inuwar jam'iyyar ADC ya yi zargin ƙoƙarin ɗaura mishi zaƙar tsaba bayan danna masa wasu kuɗaɗe cikin asusun ajiyar shi na banki. Dambarwar fitar da kuɗaɗen ayyukan bogi da aka zargi gwamnatin Kano, musamman na ayyukan ajujuwan da babu makarantar, ya tayar da ƙura.
Ba su yadda da ciyaman ba, ba su yadda da kwamishinoni ba, ba su yadda da advisors ba. Gwamnatin gabaki ɗaya tana tafiya ƙadangare. Za mu musu dukan safaran Lagos a jihar Kano insha Allah.
Haka mai girma Balaraban gwamna wanda yake ina tabbatar muku ba gara ba zago. Ga shari wani an ware billions of naira na yin ayyuka, amma jihar Kano ba a ga ayyukan.
Bayan da jam'iyyar APC a Kanan ta ce za ta jefa dukkanin wanda ya mata antifatin siyasa cikin bala'in siyasar, masana falsafa sun ce yin antifatin a APC Kanan ba zai zo da mamaki ba.
Eh, ba zai zo da mamaki ba, ai duk inda Hausa suke cewa daga ƙin gaskiya sai ɓata, daga ƙin a yadda abu adalci abu kuma tsarin demokaradiyya, to an shuka wannan ɗan rigingimu a cikin jam'iyya.
Kwankwasiyar nan ba su za ka tana mata suna ne. Mu dai mun san Rabi'u Kwankwaso ya san mu, mun san kuma siyasa da iya mu dubi ta, mun san kuma ba kalar da aka da mu, mun san yau ka ɗauko siyar wati ba sa tsarin can, su Tabale ba sa tsarin can, su Bala Kutu ba sa tsarin can. Duk waɗannan mutanen da ka sani yan tawon suke zuwa su ɗauko kuma su tara hanya, duk ba sa yi.
Saboda kawai ka raina 'yan arewa, saboda kawai ka samu 'yan ma'abba, 'yan tumasanci, 'yan gambara za su zo su dinga kaɗa ma kotso. Kowane ɗan adam iya da farashi a gurin ku.
Masu sauraro, ku zo mu rankaya ta cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Mubarak Awwal Unguwa Uku ne ke muku sallama ta cikin shirin Baje Haja mai nazarta da labarta muku abubuwan da ke wakana a da'irar mulki bisa salewar sashi na 39 kundin tsarin mulkin ƙasar da mu kuma mukan ci gajiyar sashi na 22 na shi wancan kundi. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya bayyana damuwa kan wani kuɗi da aka tura zuwa ɗaya daga cikin asusun ajiyar shi na banki, wanda a cikin wani yanayi mai cike da shakku yana zargin cewa an iya samun matsala wajen kare sirrin bayanan asusun bankinsa. Atiku, wanda shine ɗan takarar shugabancin ƙasa a inuwar jam'iyyar ADC, ya bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da babban mataimakinsa na harkokin sadarwa Phrank Shaibu ya sanya wa hannu a ranar Juma'ar nan. Sanarwar ta ce wani mutum da Atikun bai sani ba ne ya tura kuɗin tare da rubutu a bayanin kuɗin cewa gudunmuwar yaƙin neman zaɓe. Sanarwar ta ce Atiku Abubakar ko kwamitin yaƙin neman zaɓensa ba su nemi wannan gudunmuwa ba, ba su ma ba da izini ba, kuma ba su da wani bayani game da mutumin ko ƙungiyar da tura kuɗin. Sanarwar ta ƙara da cewa yanayin da aka gudanar da wannan mu'amala yana da matuƙar tayar da hankali domin asusun na sirri ne kuma babu bayanansa a cikin jama'a. Wannan ya haifar da muhimmiyar tambaya na ta yaya mutanen da ba a san su ba za su iya samun bayanan sirrin asusun bankin wani ɗan ƙasa, in ji sanarwar, inda Atiku ya ce yiwuwar samun damar shiga bayanan asusun bankin nasa na nuna babbar barazana ga kariyar sirrin kuɗaɗen 'yan Najeriya gaba ɗaya. Abin da ya tayar da hankali shine zargin an samu wannan bayanan sirrin ne ta hannun wasu masu damar, in ji sanarwar, inda Atiku ya yi gargaɗin idan aka tabbatar da cewa an karya sirrin bayanan asusun banki, hakan na iya jefa masu asusun cikin haɗarin hare-haren masu garkuwa da mutane, 'yan ta'adda, 'yan bindiga da masu damfara da sauran masu aikata laifuka. Ɗan takarar shugabancin ƙasar na ADC ya ce an sanar da hukumomin tsaro da kuma al'ummar Najeriya game da wannan lamari, yana mai bayyana shi a matsayin ɗaya daga cikin jerin abubuwan da ke tayar da hankali gabanin babban zaɓen shekarar 2027. Kakakin ADC ma Faisal Mahmud Kabir ya dira ne da ganin baiken gwamnatin APC kan rufe asusun ajiyar jihar Osun da EFCC ta yi ƙasa da mako 2 buɗe babban zaɓen jihar, inda Faisal ya ce an yi walƙiya sun ga komai tsirararsa saboda umarnin shugaban ƙasa na kai tsaye a buɗe bankin.
Idan har shugaban ƙasa zai ba da umarni nan take Kan cewa EFCC ta janye ƙudurinta, wanda EFCC da kanta ta ce kotu ce ta bata oda ta ce ta rufe wannan asusun na gwamnatin jihar Osun. To ina ganin cewa abin da mutane suke zargi yanzu ya tabbata cewa dukkanin abubuwan da EFCC da ICPC suke yi, shugaban ƙasa ne ke ba su umarni. Domin kamata a ce shugaban ƙasa, idan har doka yake so ya bi akan wannan magana, ya je ya yi amfani da alƙalan nan nashi da ya tanadar wanda suke amfani da su domin su janye wannan oda. Amma ba da wannan umarni na kai tsaye ya nuna cewa dama can da umarnin suke amfani, suna ƙoƙari ne wajen kare muradun shi, ba ƙoƙarin kare muradu da kuma dokokin da suka kafa su ba. Yanzu abin da yake ɓoye, abin da 'yan Najeriya kullum suke faɗa, ya fito fili. To muna kira da cewa shugaban ƙasa ya kamata ya sani cewa shi ma wata ran zai bar wannan mulkin, ya ba da irin wannan umarnin wajen ganin cewa an sako mutanen da ya ba da umarni aka kakkama aka ɗaure ba tare da sun yi laifin komai ba, irin su Malam Nasiru El Rufa'i da sauran mutane, da kuma inda yake musguna 'yan adawa. Ya kamata ya fito ya ba da umarni ga alƙalansa da ifu hukumomi irin wa'annan wanda yake amfani da su domin ci gaba da ɗorewa wannan mulkin dimokuraɗiyya na Najeriya.
Faisal Mahmud Kabir, kakakin jam'iyyar haɗaka ta ADC a Najeriya. A jihar Kano, idan muka gangaro, wani abu da yake waɗari a kafar sada zumunta shine zarge-zarge da rahotannin da ke nuna cewa an ware ko an biya kuɗaɗe ga wasu ayyuka a jihar Kano da ake cewa ba a same su a wurin da aka ci an aiwatar da su ba. Ƙungiyar da ke bibiyar aiwatar da kasafin kuɗi a Najeriya ta Tracka ce ta wallafa bayanan da ke zargin cewa gwamnatin ta Kano ta ware miliyoyin kuɗaɗe a kasafin kuɗin 2025, amma ba a ga ayyukan ba. A ranar 5 ga watan Agustan 2026, ƙungiyar da ke bibiyar aiwatar da kasafin kuɗi a Najeriya na yi zargin cewa an fitar da fiye da naira biliyan 1 domin gyaran azuzuwa 100 a faɗin jihar Kano, amma kuma ba a gano wurin da makarantun suke ba. Har wa yau, Tracka ta kuma yi batun ƙarin wasu naira miliyan 235 da aka ware domin gina wata makaranta a ƙaramar hukumar Sumaila, amma kuma babu ita, babu labarinta. A cewar rahoton aiwatar da kasafin na zango na huɗu na jihar Kano na shekarar 2025, an biya naira miliyan 235,400 domin gina azuzuwa biyu masu hawa ɗaɗɗai, kowannensu ɗauke da azuzuwa huɗu tare da ofis da ɗakin ajiya a makarantar mata ta sakandare ta gwamnati da ke Masu a ƙaramar hukumar Sumaila ta jihar Kano. Tracka ta kuma ƙara da cewa jami'anta sun ziyarci Masu domin ganewa idanunsu yadda aikin yake gudana, amma ba wai kawai ba su ga wannan aiki ba, har mazauna yankin sun ce babu wata makaranta mai suna GGSS a garin Masu. Haka kuma sun kai ziyara wasu ƙauyuka da ke gundumar Masun, amma ba su samu wata makaranta mai wannan suna a duk faɗin yankin na Masu ba. Bugu da ƙari, Tracka ta ƙara nuna damuwa dangane da yadda ta nemi wasu ayyukan gyaran azuzuwa 100 a faɗin jihar da aka ware musu tsabar kuɗi har naira biliyan 1 da aka ce ba a san takamaiman wurin da za a yi aikin ba. Sai dai daraktan yaɗa labaran gwamnan jihar Kano, Sanusi Bature Dawakin Tofa, ya shaidawa sashen Hausa na BBC cewa bisa bayanan da ya samu daga karamar hukumar Sumaila da ma'aikatar ƙananan hukumomin jihar, babu wannan al'amarin a cikin kasafin kuɗaɗen su. Hasali ma baya cikin abubuwan da karamar hukumar taɓa rubutowa a bata, kuma baya cikin abin da karamar hukumar ta karɓa a hannun gwamnatin jiha domin ta yi, in ji shi. Mai magana da yawun gwamnan jihar ya karar cewa hasali shi gini ko gyaran makarantar sakandare alhaki na gwamnatin jiha, ba karamar hukuma ba. Ya yi zargin cewa irin wannan ƙungiyoyi da ke gabatar da wannan bincike suna yi ne bisa ayyukan jita-jita, ba tsayawa su binciko ainihin gaskiyar yadda aikin gwamnati ke tafiya. Babu yadda za a yi kace an kashe naira miliyan kaza kan wata makaranta bayan kuma babu wannan makarantar, kamar yadda ya yi ƙarin haske. Lamarin kenan da 'yan adawar gwamnatin tasu irin su Ambasada Usman Ahmad na Mama, shugaban gamayyar ƙungiyoyin Kwankwasiya na Najeriya, ke ci gaba da caccaka.
To yanzu ai abun kunya ne a jihar Kano har a ce wai akwai wasu aikace-aikace da ake na bogi, har akwai wasu ƙungiyoyi ma sun yi bankaɗa, kuma sun bankaɗo ɗin, kuma tunda suka bankaɗo ɗin akwai idan babu rami me ya kawo rami, an ce ma kawo ba rami, ya ce me ya kawo rami.
Amma duk sauran aikace-aikacen da ake ƙananan hukumomi 44 ba ku gani ba, sai wannan wala Allah da ko karasowa aikin ne bai yi ba.
To wai wani aiki ake a ƙananan hukumomi? Kana da gani yaushe rabon da ba wasu ciyamomi approval, sai ciyamomin da suke yan gaban goshi, sai ciyamomin da suke yan lele, ba su yadda da ciyaman ba, ba su yadda da kwamishinoni ba, ba su yadda da advisors ba. Gwamnatin gabaki ɗaya tana tafiya kadangare, sai ta tafi gaɗin gaɗin gaɗin, sai ya tsaya, sai ya girgida kan shi kai, sai ya burge kanshi, ya tafa kan shi. To shine abubuwan da ake yi. To yanzu banda rashin gogewa da rashin ƙwarewa a aiki, me ye ruwanka da zaka ce gwamnati ciyamomi ba sa tare da gwamna? To dama dole ne sai ciyamomi sun kasance tare da gwamna?
Dole ne mana a Gwamnatance ku lokacin da Kwankwason yake mulki a baya an yi haka ne?
To ai a lokacin da Kwankwaso yake tare da ciyamomi, gaba ɗaya ciyamomi bai ɗaya sun yi shi, kuma sun ce suna yin shi, kuma sun tafi da shi, kuma wannan ganin damar su ne, ra'ayin su ne. Amma kuma a constitution ya bawa ciyamomi dama kowane ciyaman ya yi jam'iyyar da yake so, ya yi ra'ayin wanda yake so, ya bi tsari na siyasa wanda yake so. Babu wani, babu hujja ko wata dabara da za ku ce dan ciyamomi kuna jin ba sa tare da ku, ku ce za ku shaƙe wuyansu, za ku hana su approval. Kenan ba dan Kano kuke wa aiki ba kenan. Kenan bambancin ku idan da dama sun riga sun nuna mana tintini da mai girma gwamnan jihar Kano mai jihar rantsuwa, insha Allah za a zaɓe shi, kamar Aminu Abdulsalam ya ja layi da wannan gwamnati ta Butulawa suka yi ta yin bita da kulle sai
Bayan sun ce takarar taku ta ki karbuwa na mama.
A ina? Kai ba dan Kano ba ne ba? Mutane bege suke su gan mu, mutane muradi suke su ga mun fito. Kana gani yadda ake bin mu kamar zuma, a dinga bin mu yu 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 kamar zuma. Ai
Wannan ayoyi ba su suke zaɓe ba.
Ai Kwankwasiya a jihar Kano tun daga 1999 a jihar Kano, duk wani dan siyasa, duk wani gogaggen dan siyasa da yake amo ake jinsa sai da ya bi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a jihar Kano. Muna nan lokaci muke jira, muna irga watanni, za mu musu dukan safaran Lagos a jihar Kano insha Allah.
Ambasada Usman Ahmad na Mama, shugaban gamayyar ƙungiyoyin Kwankwasiya na Najeriya. Sai dai Aminu Gurgu mai fulo, zakin hamayya daga fadar Mundubawa, cewa ya adawa ce kawai ke rufewa irinsu na mama ido, kuma ko da duk lalitar ƙasar za a ɗauka a bawa gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, to fa a Kano samina wa ɗana.
Wani sharri da ƙage ba zai haifar muku da ɗa mai idanu ba da kuke mai girma shugaban ƙasa. Wai jihar Kano tana cikin wai wa'anda aka ware ko aka toshe karɓar fasuna ko yin fasuna. Wannan sharri ne da ƙage. Ku sani ba wani mahaluki ɗan adawa da ya isa hana mai girma shugaban ƙasa da yadda Allah 2027 zama shugaban ƙasa karo na biyu. Kai ku buɗe kunnen ku da kyau, mai girma shugaban ƙasa ba fa da wasa ya ɗauki harkar nan ba. Dan Najeriya ba inda ya fi so daga Lagos sai Abuja sai jihar Kano. A nan yake da amintattun mutane, 'yan siyasa, mata, matasa. Haka mai girma Balaraban gwamna wanda yake ina tabbatar muku ba gara ba zago. Ga shari wai wani an ware billions of naira na yin ayyuka, amma jihar Kano ba a ga ayyukan ba a jihar Kano. Yanzu mutumin jihar Kano yana da ta idanu wanda zai soki mai girma Balaraban gwamna akan almundahana ko son rai da dukiyoyin al'ummar jihar Kano, wanda in duk baitulmanin Najeriya aka danka Balaraban gwamna, ina tabbatar muku mu sami'ina wa adana mun tabbatar mai girma Balaraban gwamna bai ci kowa ba. Ina mutanen da mai girma shugaban kasa ya ware biliyan 6 naira 50,000 50,000 mutum 57,000, ku karkaɗe fayil ɗinku. Ina mutane yan bal wanda aka yi haɗari mutum 21, kuma ku karkaɗe fayil ɗinku.
Tsohon wakilin Gwale a majalisar tarayyar ƙasar nan.
Alƙawarin fili da ofa da naira miliyan 5, kuma da yadda Allah na tabbatar muku ku karkaɗe fayil ɗinku, harka ta zo. Ina mutanen Dakata wanda suka yi gobara, Ubangijin Musa da Haruna Allah mai muku cewar aka yi alkawarin naira miliyan 100, kuma ku karkaɗe fayil ɗinku, in Allah da alkawari ya zo cika. Saboda haka ya Ubangijin Musa da Haruna, Allah ga Dakta Malam Alhaji Asiwaju Ahmed Ahmadu Bola Tinubu, APC SAC, tsohon gwamna, tsohon sanata, shugaban ƙasa a halin yanzu.
Aminu Gurgu mai fulo, zakin hamayya daga fadar Mundubawa. Mun tari ɗan diran Minjibir kuwa cikin jam'iyyar APC shigowa ya da faɗin galibi waɗanda suka samu dama musamman ta mukamai a gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da Injiniya Abba Kabir Yusuf laya fa bata yi rufe ba, domin shi Abba ma kaso 8 cikin 10 kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
Tsina na ɗan jam'iyyar APC, ina kira da dukkanin wanda mai girma shugaban ƙasa ya ba mukami a gwamnatin tarayya su ji tsoron Allah, domin lokaci yayi na lokacin siyasa, su dawo su taimaki 'yan jam'iyya wanda tun da aka naɗa su mukaman nan. Ina so in tabbatar maka akalla mai girma shugaban ƙasa ya ba da mukamai akalla sun fi guda 40, amma fa ina tabbatar maka babu mutum ɗaya wanda yake iya fitowa ya taimaki 'yan jam'iyya. Kuma abin da muke so mu faɗa, mai girma gwamna a jihar Kano iya abin da ya gamata, iya ƙoƙari, amma shi ma jami'an gwamnatin da mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya naɗa, a kaso 10, kaso 8, magana ta gaskiya, mai girma gwamna ba sa iya taimakon ka wajen hidimta al'umma, wajen jajircewa domin nasarar ka.
To wai me kuke so sai da ya wuce wannan abubuwan da suke yi haka?
Ai ba zai yiwu ba. Mai girma gwamna shine zai ɗau babur, mai girma gwamna shine zai iya ɗaukan mota, shi zai ba da fili, shi zai ba da jari. A ce ana tafiya irin wannan tafiya, a ce Komai mai girma gona zai. To mai girma gona, muna so ka takawa jami'an ka birki, ba don komai ba, ya kamata a fito a taimaki al'umma. Su ma wanda mai girma shugaban kasa ya ba mukami suna yin abin da bai kamata ba. Shi yasa muke godewa Uba Sarakin nan. Kaga ba dan jam'iyyar mu ba ne, da dan jam'iyyar mu ne, suka yi mai abin da bai kamata ba, ya koma jam'iyyar NDC a ƙananan hukumomin Takai da Sumaila. Yanzu mutumin nan abin da yake yi ma a yankin, ina son tabbatar maka shi dan majalisar barista ba abin da yake a yankin. Shi yasa mutanen Takai da Sumaila, ku zaɓi Uba Saraki a jam'iyyar NDC, domin shine mutumin da zai kawo muku ci gaba a kujerar majalisar tarayya. Domin wannan baristan, lokacin da muka fito muna NNPP muka dinga tallarsa, kaga yanzu ya ba mu kunya. Mutanen yankin sun zo yayi sun masa wahala, ya ki taimakon su. Saboda haka muna kira da mutanen Takai da Sumaila, ku zaɓi Uba Saraki a jam'iyyar NDC a wannan yankin.
Muntari ɗan diran Minjibir, yayin da Kabiru shugaba ƙofar na isa kuwa baiki yake gani na masu taɓa gwamnatin Abban, musamman kan babu rami me ya kawo hankali da rami, har yake cakuma ga Honorable Nura Hassan Ungogo.
Na zo in haska al'umma kan cewa maganar da Alhaji na Goda yake faɗa a kan Labaran Ɗanga da shi da Nura Ungogo, wannan maganganu da yake yana da kyau, duk da dai har yanzu bai gama wankin babban bargo ba. Jira muke gama wankin babban bargo akan abin da suke yi, kuma sun je waladena sun gama, mu kuma za mu zo mu masu ɗauraya. Dalili saboda ta yaro kyau take ba ta karko, amma mu da muke da abun faɗa fiye da na Alhaji na Goda, muna nan muna godiya da yadda yake so muke sai ya gama wanke musu babban bargon su kaf, sannan sai mu zo mu musu ɗauraya.
Amma abubuwan da suke faɗa ɗin ba sa bisa turba ne.
Eh, to abin da suke faɗa, misali shi ɗanga mutum ne wanda yake leƙe-leƙe, yana zuwa ne masa ɗure, yana bin ofis ofis na gwamnati ana ga.
A wannan zargi ne.
To duk maganar da yake faɗa, kai ka san ba rami mai kayan rami, mutumin da ba cikin gwamnati amma ya riƙa faɗa abin da gwamnati take ciki wanda yake haɗe da ƙage. Shi kuma Nura rashin godiya Allah ne, tunda yanzu ya ce Kwankwaso ya karɓe shi, ya masa kyautar da APC ba. Ai ba mu san daman kuɗi yake so, da mun san kuɗi yake so sai mu ma ƙoƙari a bashi kuɗin da ya wuce malala gashin kiyan da zai je maganin talauci. Amma Alhaji na Goda ya ce yana kai shi ana bashi kuɗi, to ina jin raina kuɗi. To shi ita siyasa in zaka yi ta ka haɗa da sana'a, kuma kar ka ɗauki burin sai tema arziki. Gudunmuwar da zaka yi na gyara, a taimaki mutane, a taimaki addini, a taimaki al'umma musulmi, wannan ka haƙura da wannan ladan. Amma in dai ka ce ka shiga dan sai kai arziki, sai amma arziki, to ka ɗau ruwan da dafa kanka. Saboda haka ina kira, idan ya gama mu kuma za mu musu wankin, in sun ya gama musu wankin babban bargo, za mu zo musu ɗauraya, ɗauraya kuma da za ta ji sai su toshe kunnen su.
Kabiru shugaba ƙofar na isan na ɗage sawayensa, sai ga Nura Hassan Ungogo na faɗin kyamatar APC da ya ce sun yi, musamman kan rashin manufa ta alkhairi, musamman yankin arewacin Najeriya, har yake tsokaci kan batun ɗauke aikin fasfo da ya ce fa dole a yanzu yankin arewacin ƙasar su ya hattara.
Allah mun gode bisa duk abin da muke faɗa, Allah kake gaskata mu, kuma Allah kake nuna al'ummar Najeriya abin da su Nura suke faɗa shine gaskiya, kuma akan gaskiya suke. A tun da muka kyamaci jam'iyyar APC muka guje ta, muka mata tofi, ai kowa sai ya guje APC. Wallahi ba alkhairi a cikin jam'iyyar APC. Tun da muka fara siyasa mu taɓa canza jam'iyya ba. Ko ga abin da ya sa muka fita daga APC muka haƙura da ita, ai ba na arziki ba ne. Mun daɗe muna gaya muku Tinubu bayya da manufa ta alkhairi da arewa, ba san ci gaban arewa yake so ba, kawai iya da wani abu a ransa ne da shi da 'yan barandansa wanda suke so su samu wannan damar su gana ɗan arewa azaba. Yanzu ban da wulakanci, ina ci arewa da ta wuce Kano da Kaduna? Ka zo ka janye immigration passport da Kano da Kaduna, amma yankunan ka ne Yarbawa gaba ɗaya ko ɗaya baka taɓa ba, saboda kawai ka raina 'yan arewa, saboda kawai ka samu 'yan ma'abba, 'yan tumasanci, 'yan gambara za su dinga kaɗa ma kotso. Kowane ɗan adam yana da farashi a gurin ku. Wallahi ɗan arewa ka hatara, billahi azim la ilaha illa huwa, wulakanci da zubar da hawaye da takaici baka fara gani ba in dai wannan jam'iyyar ta koma wannan APC. Wallahi ba alkhairi ba ne, ba nufin alkhairi a tare da APC. Wallahi kawai fatan baki suke faɗa, kuma muka samu marasa kishi, marasa amfani, marasa mutunci, marasa daraja, kullum a cikin kada kotso suke, daga manyan sa su. Duk masifar da ta shafi al'umma sai ta shafe su, amma su ruwa ta sha kawai ba ruwansu. Kuma kanka ce fa su sun tsira, su ba suna cikin bala'in da za su zo ta shafi al'umma. Zaka wallahi azima al'umma, masifar da kuke gani a PDP ta jefa Najeriya, billahi azima na APC ta ninka na PDP so miliyan. Ba alkhairi a zukatansu, ba imani, ba tausayi, ba jin kai. Karfin halin da muka fita muka yi kukan kura muka tattara da jam'iyyar APC PDP a 2015, wallahi idan aka fito a 2027 nan mu fito kararas kan jiki kan ƙarfi, wallahi mu tattara da APC dan ba alkhairi ba ne dawowarta. Da ƙarshe ina ba Shiru Usman Baban Lungu haƙuri, ka ɗau tsauran mataki, Ai shiru ma magana ce shiru, dan Allah ka haƙuri, sashi ake.
Nura Hassan Ungogo, angon jam'iyyar NDC Kwankwasiya a Kano, yayin da Sunusi Kata Madobi ke cewa babu fa abin da ya rage wa tsarin na Kwankwasiya, a yake wani wankin babban bargo ga tsarin da ya ce a Madobi ma layi ɗaya ne yanzu, kuma dukkaninsu sun haɗe tuta ce ɗaya a wannan ƙaramar hukuma.
Kwankwasiyar nan ba su za ka tana mata suna ne. Wasu mutane suka kowa ma ka taɓa ya ce da Kwankwasiya suna. Mu dai mun san Rabi'u Kwankwaso ya san mu. Mun san kuma siyasa da iya Madobi ya yi ta. Mun san kuma ba kalar da aka da mu. Mun san yau ka ɗauko siyar wati ba sa tsarin can. Su Kasim ba sa tsarin can. Su Tabale ba sa tsarin can. Su Balakutu ba sa tsarin can. Duk waɗannan mutanen da ka sani yan tawon suke zuwa su ɗauko gungun su tara hanya duk ba sa yi. Da suwa za a faɗa.
To yanzu ai ba siyasar ɗauko gungume a tara hanya ba ce ko? Siyasa ce 'yar birni ta dandalin sada zumunta.
Ai ita suka iya da Ai ita ce aka wayewa da mutane kai. Musa Iliyasu ya buɗe kyauta da alheri.
Amma ana magana yanzu a dandalin sada zumunta take, kuma a nan ɗin sun fi wai ƙarfin ku.
Aina.
A dandalin sada zumunta wai har tsoro kuke ku magana.
Yanzu an fi ƙarfin Musa da Lawan Yahaya, ciyaman da Yahaya shi kuma kansa da ɗan majalisa da kuma irin mai 'yan taye, mu 'yan taye ne ma za da mu. Bari na wancan masu madafan iko. Musa Iliyasu yadda yake kyautar yanzu ina gama kamar baya so 'yan Madobi da kansa yana danna musu kayan aiki, ina taimaka musu, ma za a ce a hi ne za a ja da hi. Dama Musa Iliyasu to ya ke da hi a Madobin. Mu ne fa muke gwagwarmayar muka ce mun faɗo Kwankwasiyas. Wanda Allah ya kalli zuciya ba sai kuma haɗa mu. Ga Musa, ga Lawan Yahaya, ga Yahaya Musa, ga Musa Iliyasu, ga ɗan majalisar jiha, ga kuma shi zai tafi tarayya. Suleiman Mukhtar zai tafi birnin tarayya. Sai ka da wancan yaro na kura mai raba biredi.
Kata suna bayanin a zaɓen shekarar 2019 da shekarar 2023 ya kamata a ce kun yi darasi, wai kasancewar a wannan zaɓukan duk wani wane shine wane, wane shine wane, kaf kun haɗa a APC, amma da suka ba ku ruwa a wannan lokacin.
Wai ba ya faɗa maka? Kuma ya gaya maka haka?
Amma ya kuka wanye da su?
To biyan takarar da aka fara cire za da su na Kwankwasiyas za ka cire Kwankwaso. Su ina za ka kai su, ina zai takarar? Ko siyan goyon za mu je ma mu tambaya cikin gari. Mu ce siyan goyon ku ne yan garin nan. Ya za da Kwankwasiya? Yan takarar da aka cire Kwankwaso ya za da su? Ku gaya duniya Kwankwaso fa ya samu akasi. Ta ina jin magana ku. Ba fa noke noke za a tsaya ne ba, kuma faɗa za a tsaya ne kan abin duniya ba.
Sunusi Kata Madobi. Yayin da jam'iyyar APC a Kanan ta ce za ta hukunta dukkanin wanda ya mata antifati a zaɓen da ke tafa na 2027, wanda za a fara gangamin yaƙin neman zaɓe a wannan watan na Agusta, sai ta hukunta shi, lamarin na ci gaba da tayar da ƙura. APC ta ce babu shakka dukkan wanda ta kama da aikata wannan laifi na siyasa sai ta jefa cikin masifar siyasar da ma dukkanin wani kaidinta. Kakakin jam'iyyar a Kano ne Honorable Awwal Soja ya bayanin haka, wanda hakan ke alamta cewa sako ne daga uwar jam'iyyar a Kano ƙarƙashin jagorancin Honorable Umar Haruna Doguwa, da bayanai ke cewa da dama daga cikin waɗanda aka tara cikin jam'iyyar APC a yanzu tafiyar da ake yi ba ta yi musu daɗi, domin kuwa an same su da tarin buƙatu musamman na takarkaru, amma kuma an ja ƙofofin an rufe, domin kuwa Abba ya shiga jam'iyyar APC da kuma da dama daga cikin masu riƙe da kujeru, wanda har ta kai ga dukkaninsu wanda ya shiga da su cikin jam'iyyar APC sun samu tikiti, yayin kuma da 'yan ciki ke bayanin babu tikitin takarar kuma babu wani mukamin gwamnati, bare ma sha'anin kwangila da masana ke bayani. Cikin wata tattaunawar Hikima Rediyo da Profesa Kamilu Sani Fagge, masanin falsafar siyasa a Najeriya, ya ce lamarin antifatin da aka fara yi tun a yanzu ba zai zo da mamaki ba, domin kuwa alamu sun soma nuna haka.
Wato babu mamaki idan cikin jam'iyyu aka samu rigingimu, wasu a ga sun ce sun yi antifati, a wasu ma za su iya barin jam'iyyu. Misali, idan ka ɗauki ita jam'iyya mai mulki ta APC, kaga da kuma duk sauran jam'iyyun ma, abin da yake faruwa shine an ajiye tsarin demokaradiyya, an ɗauki wani tsari na sarauta-sarauta aka kafa a cikin jam'iyyu. Misali, duk jam'iyyun da suka yi ta ƙoƙari mutane suna shigowa, sai aka rinka wani wai lissafi a ce za a ba wasu ɓangare kaso kaza, wannan ma a bashi kaso kaza. To kaga wannan an sauka ma daga tsarin demokaradiyya kwata-kwata. To wannan kuma abu ne wanda zai girka rigingimu a cikin jam'iyyun, domin duk wa'anda suka zo suka lura cewa ba a yi da su, to za ka ga sun yi wa jam'iyyar kafar angulu. Misali, mu ɗauki ita jam'iyya mai mulki ta APC a nan Kano, kaga akwai wa'anda 'yan jam'iyyar ne aka zo aka tarar a ciki, akwai kuma wa'anda suka zo suka shigo ciki.
To aka zo ana bayanin cewa wani ɓangare a bashi kaso kaza, wani ɓangare a bashi kaso kaza. Maimakon a zube a faifai a tsarin demokaradiyya wa'anda 'yan jam'iyya suka ga sun dace su zaɓe su. To duk inda ka ɗauki irin wannan, ka shuka wato ɗambar a samu rigingimu. Sannan kuma abu na biyu da zai haifar shi ne, ko da wannan ɗin aka ɗauka, kamata ya ce an yi shi a bisa adalci. To amma idan aka ɗauka kuma aka yi da 'yan bora da 'yan mowa, to shi ma kaga ya ƙara kisa a rigingimu. Don haka ita kanta jam'iyya mai mulki ta APC za ta samu irin wannan matsalolin, haka kuma wasu jam'iyyun ma duk za su samu wannan matsaloli.
Wato idan Antifatin ma ya kasance hakan ba zai zo da mamaki ba kenan.
Eh, ba zai zo da mamaki ba. Ai duk inda Hausa suke cewa daga barin gaskiya, daga ƙin gaskiya sai ɓata. Daga ƙin a yadda abu adalci abu kuma tsarin demokaradiyya, to an shuka wannan ɗanban rigingimu a cikin jam'iyyar.
Kasancewar zaɓe ya tunkaro sosai, kana ganin APC za ta iya ɗinke ɓarkokin da ke cikin nata haka?
Eh, to ita APC za ta iya, sun ma jam'iyyun ma za su iya yi, amma abu ne mai kamar wahala a wai gurguwa da auren nesa. Dalili ko shine cewa 'yan siyasar mu sun shiga ne domin biyan buƙatar kai, ba don wata manufa ba, don aƙida. Da siyasar aƙida ake ko ta manufa, idan mutum aka ce ya kauce ga wanda ake ganin zai fi iya ba da ka tabbatar da manufar jam'iyyar, zaka ga mutane sun karɓa.
Wato ina fuskanta bayar da damammaki a cikin gwamnati, musamman na mukamai da kwangiloli ga waɗanda suke da wato haushi na yadda tsarin ke tafiya yanzu, zai ɗinke wasu daga cikin barkokin.
Ya za iya yi, ai dama tun da ba siyasa ce kamar yadda na ce ba ta manufa, duk wa'annan su ne abubuwan da za su ɗinke barakar. Ai barakar daman ba ana yi ta ba ne wai don Allah da Annabi, ana samun barakar ne domin biyan buƙatar kai. Tunda kuma biyan buƙatar kai shi ne alƙiblar su 'yan siyasa, to za ka ga wannan ɗin in mutum ya hango lissafin da zai yi kenan, sai ka ga ya karkata a wajen da yake ganin bukatarsa za ta biya.
Masanin falsafar siyasa a Najeriya, Profesa Kamilu Sani Fagge. A madadin dukkan tawagar abokan aiki, musamman ma Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, Mubarak Awwal Unguwa kuke cewar Allah ya ba mu alkhairinsa, ai hutun ƙarshen mako lafiya, Allahumma amin.